Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da wata hanya mafi sauƙi da zaki magance wasu matsaloli a tare da ke ba tare da kin sha wata wahala ba. Amma kafin mu je ga gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha tamu da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To insha Allahu a yau mun zo muku da wasu hanya mafi sauƙi ne da zaki amfani da ita, wanda wannan za mu ce hanyar tafi kowace sauƙi ma. Ni dai gaskiya a bidiyoyi da nake ɗan yi kwanan nan ban ga wata hanya mai sauƙi na yanda za a sarrafa abu a amfani da shi ba kamar wannan hanya ɗin. Dan mun yi bidiyoyi da yawa ma akan irin wannan matsala ɗin, amma kuma ni gaskiya ban ga wata hanya mafi sauƙi da ta kai wannan sauƙi ba a wannan matsala. Shi kuma a yau za mu bidiyo ne akan yanda zaki haɗa, yanda zaki sarrafa ita hulba kenan. Hulba, 'ya'yan hulba, yanda zaki sarrafa ta domin ki maganin gyaran nono. Misali wasu za su ce ko in mace za ta yi aure ko kuma ba ta yi, bayan ta yi aure ta gama shayar da yaron ta, za ta ce to tana buƙatan ta haɗa ta yi amfani da magani wanda zai taso mata da nonon ta, ya mata gyaran wannan matsala ɗin. To insha Allah ga wata hanya mafi sauƙi da zaki yi amfani da ita domin ki magance wannan matsala ɗin. Yanda kuwa zaki shine zaki nemi hulban ki 'ya'ya. Idan kika samu 'ya'yan hulbar ɗinki, in kika samu 'ya'yan hulbar ki, kika samu kamar roba ɗaya, ƙaramar roba ta isa ki da ita. Idan kika samu, to abubuwan da zaki kawai bayan kin nemi hulba ɗin nan sai dai ki nemi zuma. Abubuwa biyun nan su za ku yi amfani da shi. Shi yasa na ce wannan hanyar ta fi kowace sauƙi. Yanda kuwa zaki, misali da magariba kafin ki kwanta bacci, idan kika samu sai ki samu ɗan kofin ki, zaki iya neman kofi mai murfi ko kuma zaki nemi kofin da zaki iya rufewa ko da ba murfin shi ba ne ba. Idan kika samu sai ki ɗebi wannan hulbar taki, 'ya'yan hulban nan taki, sai ki ɗebi cokali ɗaya babba. Idan kika ɗebi cokali guda babba sai ki zuba a cikin wannan kofin. Idan kika zuba ta a cikin wannan kofin sai ki zuba ruwa. Ruwan zaki iya zuba kamar rabin kofin ko kuma ya ɗan fi rabi. Idan kika zuba ruwan kamar rabin kofi ko kuma ya ɗan fi rabi, sai ki ɗauki wannan ruwan sai ki samu guri mai kyau sai ki ajiye shi. Idan kika ajiye shi a guri mai kyau mai ɗan sanyi, idan kika ajiye shi sai ki samu ki rufe shi. Idan kika rufe shi sai ki koma ki ci gaba da sabgoginki, ki baccinki, sai da safe idan kin tashi. Idan da safe idan kin tashi kafin ki ci komai sai ki ɗauko wannan ruwan. Idan kika ɗauko wannan ruwan za ki ga gaba ɗaya yayi kalan ruwan, za ki ga gaba ɗaya ya canza yayi kalan wannan 'ya'yan hulban. Sai ki gaggauraya shi, gauraya shi. Idan kika gauraya za ki ga ruwan ya ƙara tasowa sosai sosai. Ki tace wannan ruwan. Idan kika tace wannan ruwan za ki fidda 'ya'yan hulbar daban, ruwan daban. So idan kika fidda 'ya'yan hulbar daban, ruwan daban, so sai ki samu zuman ki cokali ɗaya ko cokali ɗaya da rabi, sai ki ɗiba sai ki zuba a cikin wannan ruwan. Idan kika zuba sai ki gauraya shi, ki gauraya, saboda hulba tana da ɗaci. Ko ya mutum ya ɗanɗana ta zai ce ya ji ɗaci. To in aka ce mace ta sha haka kawai za ta ji ba za ta iya jurewa ba saboda yanayin ɗacin ta. Duk da dai hulba aba ce da take da tasiri sosai a matsaloli na mata. To amma kuma lokaci guda aka ce mace ta yi amfani da ita za ta ga kamar za a takura mata, don wata ma za ta ce ba ta iya sha ba. To shi yasa aka ce a zuba zuma. So sai ki zuba wannan zuman sai ki gauraya shi. Idan kika gauraya shi sai ki ɗaga wannan ruwan a wannan, sai ki shanye kofi guda. Idan kika shanye wannan ruwan, so in kika sha wannan ruwan ana so ki bari kamar minti 30 ko zuwa awa ɗaya kafin ki ci abinci. Za ki iya sa ya fi haka amma ba a so ya ƙasa da haka. So idan kika sa sai ki, idan kika tashi sai ki shanye wannan ruwan. Idan kika shanye wannan ruwan to kin gama da yanda zaki rana ta farko. To wannan procedure din haka zaki ba. Rana ta biyu ma zaki ɗibi wannan hulban ki zuba a ruwan nan ki bar shi ya kwana. Da safe ki ɗauko ki tace ki zuba zuma ki sha. Haka zaki ta yi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku. Insha Allahu da yardan Allah in dai kika yi kwana ɗaya ko kwana biyu zuwa kwana uku, to da yardan Allah ki ga wannan matsalar naki yana raguwa. Za ki ga wannan matsalar naki, za ki ga matsalan wannan na gyaran nono za ki ga yana cikowa sosai fiye da yadda kike tunani. Insha Allah in dai kuna bibiyan mu za ku ga mun yi bidiyoyi kala-kala na yadda za ki wannan sinadarai. To kuma amma kuma wannan ma tana ɗaya daga cikin hanyoyi masu ƙarfi wanda in dai kin yi amfani da su kullum kullum kafin ki ci komai, kullum kafin ki ci komai za ki na shan wannan ruwa, da yardan Allah sai dai ki ba wasu labari ko kuma ki gaya musu cewa ke ga sirrin yadda kike yin maganinki. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Mun gode.